Daga nan zuwa sati 2 ba za ka ƙara fita da saniya a Niger State ba in ba ka da wata takarda guda ɗaya. A lokacin da muka zo, abin da ya fi sha muna kai, matsalan da ta fi sha muna kai shine matsalan ƙabilanci. An ƙi a rungumi juna. Kawai ba maganan ma an aikata laifi ba ko ba a aikata ba, kawai Bafulatani ne, to hukunci kawai ta hau kan shi, ko aikata ba a bincike. Tsakanin da Allah mun samu sauƙi. Da mu na zo shekara ta 2023, matsalan da na samu zan ce 100 bisa 100. To mai girma gwamna, tunda yana da abu a zuciya kuma yana son ya tabbatar da cewa jihar shi ta samu sauƙi, sai ya ƙirƙiri wannan ma'aikatan, ya ba mu kuma dama a siyasance mu gudanar da policies da ya kamata da za su taimaka ma jiha, wanda mun kafa kwamitoci a jiha na sulhu tsakanin manoma da makiyaya, wanda ba wai makiyayan ba kawai, mun ɗauko manoma da makiyaya mun haɗa su wuri ɗaya su dubi duk matsalar da ta taso, kuma suna ƙoƙarin su, sannan kuma suna samun maslaha. Muna da cases da muka yi sulhu tsakanin manoma da makiyaya ya wuce 1,000 da wani abu, wa'inda aka yi reporting ya wuce 2,000 da wani abu, wasu ba a gama ba, wasu kuma an yi ƙoƙari an gama su. So an samu sauƙi. 2024, ina gaya maka, 2025, 2024, 2025, a ƙididdigan da muka yi mun samu kashi 70 ragowar wannan matsaloli. Sai dai resistance, dole ne za ka samu mutane tsagiru cikin al'umma wanda yake ko an ba da doka ba su bi, sai doka ta hau kansu. Mai girma gwamnan jihar Niger ya ba da dokan cewa kada a yi noma bakin hanya, 30 mita, 30 mita, kada a yi noma, a bar ma dabbobi, kada a kashe turban shanu, kada a kashe mashigi, zai rage muna wannan raɗaɗi. Sannan kuma kada a ɗauki doka da hannu. In manomi aka yi mashi ɓanna, kada ya ɗauki doka. Kai kuma makiyayi, kada ka yi ɓanna ka ɗauki doka. Ka reporting ma wannan hukumomin, ka reporting ma ƙaramar hukuma, ciyaman na ƙaramar hukuma, muna da dagatai da hakimai, duka kowa na ba da ƙoƙarinsa. So alhamdulillah, wallahi abun ya yi sauƙi kuma mutane sun fahimci direction da ya kamata a yi, amma ana samun resistance wanda yake shine muke fama da shi. A lokacin da muka zo, abin da ya fi sha muna kai, matsalan da ta fi sha muna kai shine matsalan ƙabilanci. An ƙi a rungumi juna. Kawai ba maganan ma an aikata laifi ba ko ba a aikata ba, kawai Bafulatani ne, to hukunci kawai ta hau kan shi, ko aikata ba a bincike. To amma da mai girma gwamna ya zo ya ce a'a, bai yarda da wannan ba, yana son duk abun da ya faru a binciki magana. To wannan binciken ya sa mutane ma sauran host community din sun fahimci cewa wani laifin ma ba na makiyayan ba, yaran su ma suna ba da gudunmuwa. So kowa ne ya kamata a yi magana da shi. To alhamdulillah an samu sauƙin wannan. Yanzu matsalolin da muke fuskanta, yadda na gaya maka, shine resistance. A ce a yi abu kaza kuma mutane su ƙi ba da haɗin kai a wannan. To amma muna nan muna faɗakar da su a hankali a hankali. Inda faɗakarwar mu ya tsaya, gwamnati za ta ɗauki mataki ta enforce. Daga nan zuwa sati 2 ba za ka ƙara fita da saniya a Niger State ba in ba ka da wata takarda guda ɗaya. Muna kira wannan program ɗin VIP Times, Veterinary Inspection Permit, Trade Animal and Security Order. Abu uku muke so mu cimma buri. Na farko, menene lafiyan dabban ga naka? Kana ɗaukar cuta daga wani jiha kana yaɗawa a wata jiha. Likitoci su duba ta cancanta ta shiga cikin sauran dabbobin. Na biyu, wani magani ya kamata a bata? Na uku, in tana da ciwo ma a yi research a duba maslahan da ya kamata a yi a gwamnatance. Sannan sai a duba saniyan ga naka ne, saniyan nan naka ne, kai ne you are the bona fide owner, kai ne ainihin mai ita, menene shaida? Sannan kuma gwamnati za ta ƙara samun kuɗin shiga. Kaga abu uku a wuri guda. So mun gama duka stakeholders engagement, mun je round the 25 local government, 8 emirate. Yanzu abin da ya rage kawai mu yi final meeting, sannan kuma mu yi sharing ɗin circular. In muka sharing ɗin circular, sai mu faɗi rana kaza za mu yi commencing. Daga wannan ranar in ka ɗauko saniya a kai ko a mota kana tafiya, in baka da wannan takardar, to ba za mu bar ka wuce a Niger State. Dole ka samu wannan takardar. Za mu yi blocking entry point da exit point namu.